Dan ka gane wannan, wanda suke da ilimin halittar ɗan adam da ilimin likitanci su suka fi sanin wannan. Kaga yadda ciwo ke kama mutum, kaga ɗan wani wuri da wani ciwo zai je ya makale, ai ta wahala a rayuwa, ai ta wahala, a kashe miliyoyi, sai kaga kuma Allah ya kara mutane miliyan 100 kaza daga wannan ɗan abin, kuma kowa yana da yiwuwar ya rabu da ɗan wannan. Hatta idza jaa ahadakum maut, saboda wafatin ya zo, idan ya zo kuma to babu abin da zai hana shi ya faru ta yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara shi. Kuma su waɗannan manzannin namu a ba su sakaci. Mun yi bayanin ifradi da tafridi a baya. Ba su sakaci cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu umarni da aikatawa. To saboda lokaci ya kamata mu karanta kuma za mu ƙarin bayani ma'anar Allah subhanahu wa ta'ala ya, saboda muna da tambayoyi da yawa, kuma mun ce gobe muke so insha Allah ya zama mun naɗe, so za mu amsa abin da ya samu na tambayoyi. Wannan addu'a yake nema, Allah Ubangiji ya amsa. Wannan ya ce mutum ne yake da janaba, zai iya raka gawa? So ai da yake janaba ba sallah ya ce zai yi mata ba, ba laifi ba ne, amma dai in so samu ya yi wanka ma. Wannan ya ce macen da aka ba da sadakinta amma kafin ɗaura aure sai da aka kiran miji. A'a, ba dai miji ba, wanda ya biya sadaki ne. Shin tana da gadon shi duk da ba a ɗaura aure ba? Ba ta da gadon sa, ai ba a ɗaura masa aure ba. Ba a ɗaura masa aure ba, matansa ba ce, ya dai kai sadaki ne kafin lokacin ɗaura aure. Ko? Sai dai idan al'adansu ba da sadakin yana nufin bayarwa, a wajensu su an riga an ɗaura aure ne, an bashi an karɓa. Ka san akwai saɓani cikin wannan matsalar, amma dai na tafi na faɗa mana abin da yake shahararre ne, ƙaulin malamai mafi inganci, amma akwai saɓani. Akwai masu ganin a wannan rukuni arkan gaba ɗaya sun samu, idan aka ba da sadaki kuma ya nema aka ce kuma an bashi, za a ɗaura aure rana kaza, su a ganin su kawai ai shi kenan, a aure ya ɗauru kamar matarsa ce. Amma dai wannan kauli ne ba abin waiwayen shi. Balle abin da ya shafi aure gaba ɗaya ana koma zuwa ga urfi ne, ga al'ada ne, wato me mutanen wajen suke kira aure, matuƙa sharuɗan sun cika. To kuma me suke kira aure? Tunda sunan wannan baiko ne a wajen su, to ba aure ba ne a al'adansu. Sai dai kawai matsalan dar'ul hudud kuma wani abu daban ne. Ya halatta mutum ya ce a yi masa saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? A'a. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a so danginsa saboda shi. Ko? A so danginsa saboda shi. Wannan ya ce mene hukuncin bin mutum sallah wanda baya yin sallah sai lokacin Ramadan? Subhanallah. A wannan bai kyauta ba, bai dace a bi shi sallah ba. Amma ba ana nufin an bi shi sallah sallah ba ta yi ba. Wannan ya ce zai iya ɗaukan azumi da janaba a jikinsa. To ba zai sallan asuba ba kenan. Azumin sa ta yi, amma ya aka yi ɗauki azumi ba da janaba a jikinsa? Azumin sa ta yi. Ba su da alaƙa. Ai na yi maganan hadisin Sayyidina Abu Huraira a cikin wannan matsalan ko, da yanda ya saɓani da iyalin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, da yanda malamai gaba ɗaya tun daga sahabbai har wanda suka zo bayan su suka aje fahimtansa, suka ɗauki maganan iyalin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wani ya ce mutum ne ya baka kuɗi 100,000 kana juyawa, duk sati kana bashi 2,000. A wannan kan haram ne mana. Wannan haram. Sai dai duk sati ka bashi abin da ya samu. Ka bashi, in kun yi da shi ga percentage ɗin da za ka riƙa kawowa. Amma a yi fixing wani abu cewa duk sati za a kawo, ko an ci riba ko ba a ci riba ba. A wannan ya zama haramun. Ai shi algunmu bil gurmi. Wani ya ce na yi magana akan harkin dabbobi, shi kuma maharbi ne. Gashi baya iya bambance Mai 'ya'ya, sai dai kawai in ya gani ya harba. To fa, da ai kaga batun da ba niyan shi ya raba uwan da 'ya'yansu bane, ba komai, amma dai.